Ina ma a ce wannan lalurar da ta same ki lokacin ina cikin kuɗi ne, komai yana garawa, da ba zan taɓa barin ki a cikin wannan halin ba. Ya Allah, Allah ka warware mata wannan matsala da ta same ta don matsayin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yaya? Kana sallan dare ne?
Tashi kika ne?
Ai na laluɓa ban ji ka ba. Na yi tunanin wataƙila kana sallan daren da ka saba ko?
Wallahi addu'a nake.
Amma kuma yayi shine baka tashe ni ba?
A'a. To me zaki tashi ki? Ai gara ki kwanta ki huta ki baccin ki ko?
A'a. Ai ya kamata ka tashe ni. Kuma mu yi addu'ar nan tare.
Ke, the last word ma da zan gaya miki, last warning. I'm serious. Idan kina so ki zauna lafiya a cikin gidan nan, to kin ga wannan ba Allah, ki bi shi sau da kafa, ni ma ki bi ni sau da kafa saboda ki samu kwanciyar hankali a cikin gidan nan kuma ki zauna lafiya. Shine kawai abin da zan gaya miki.
Magana ce ta gaskiya da gaskiya. In har kina son rayuwa da mu, sai kin gani kin toshe idanki, sai kin ji kin toshe kunnenki, sannan sai kin buɗe bakinki za ki yi magana ki shiru. Wannan shine darasin da za mu miki a cikin gidan nan, wanda idan kika ɗauka to jikinki ya tsira. My dear, mu shiga ki je mu huta a cikin gidan nan. Yanzu me kike so?
Ka san me? Dama yunwa nake ji. Sata ta dan dafa min doya.
To, kin ga fatan doya zaki. Ki je ki shiga kicin, ki je ki dafa mata fatan doya. Kin ji?
To hanzarin me kike yi? To a dama shine abin da ya sa muka sawo ki cikin kenan. Yanzu ke nawa kike ganin lefen zai ci gaba ɗaya a haɗa shi complete?
Wannan rawar kafar da Hashim yake yi, Allah ya sa dai ba cika mashi kuɗin siye ba. To ai ya danganta da ƙarfinka, duk da dai ban san 'yar wace gida ba ce za ka auro.
Eh to ai gaskiya suna da ɗan ƙarfi, amma dai ni iya ƙarfi na zan yi.
To kaga, akwai na sama, akwai na tsakiya, akwai kuma na ƙarshe.
To yanzu kamar na tsakiyan in aka ɗauka nawa kamar zai haɗa kenan?
To shi ma dai ya danganta, amma ko 1,200,000 hakan ma zai yi.
Kai rabawan da 1,200,000 nan ni na 400 ma yayi.
Wai to.
To abin da za a yi, zan sa miki 1.5 miliyan 1.500. In so sai ki haɗa masa da Allah da abin da ya kamata. Yan canjin kuma ragowar wannan na san da ɗan na mota da wani abubuwa da zai tafi ba damuwa.
Menene? Alhamdulillah. Yanzu tana kakarin amai. Kai, wallahi amai take. Anya wannan yarinyar ba ciki bane da ita.
Musaya, an yi musaya.